To tsaya tsaya. A wannan bidiyon zan nuna ma yadda aka yi creating ɗin website ba tare da kana da ilimin coding ba ko kuma programming. Me nake nufi? A wannan bidiyon za mu yi creating website cikin minti 1, kuma ba wai website wanda bai da amfani ba, website wanda yake da amfani, standard website. Za ka yi creating ɗin shi a cikin wannan bidiyon da zan nuna ma da wani platform da ake ce ma Mobilize AI. Wannan artificial intelligence kenan, na'ura mai ƙwaƙwalwa, da ita da mu yi amfani wajen building ɗin wannan website ɗin cikin minti 1. To ka biyo ni in nuna ma yadda za su kaya. Kana iya neman browser ɗinka, walau Chrome, na fi so ka fi recommend ka yi amfani da Chrome, kamar shi ne nake amfani da shi, Google Chrome. To in ka shiga Google Chrome kamar haka yadda na shiga, sai mu zo nan inda aka sa search bar ɗin nan. Inda aka sa search bar ɗin nan, sai mu rubuta abin da ake ce ma wannan aimobilize.com. In ka sa shi, ko kuma za ka sa AI Mobilize kawai, za ga first link wannan wanda ya fito, sai ka taba shi. In ka taba shi, insha Allahu zai shigar da kai cikin wannan website ɗin. To ka taba shi, ka yi make sure account ɗinka kana da Google account akan shi, saboda ni ba lallai tambaye ni in saka Google account ɗina ko kuma in register da Google account. Amma in dai kana da Google account ɗinka wanda kai register, da kai clicking ɗin inda aka sa create wannan website ɗin, wala ga inda aka sa create website, gashi nan muna da shi. Muka yi clicking create website, zai mana creating website. To a nan shine inda za mu sa prompt. Akwai abin da muke ce ma prompt, bayanin da za ka yi ma abin da kake so AI ya generating. Kana ganin a nan prompt ɗin aka sa "modern website for blue world", menene aka sa dark mobile, wannan resume for website. Duk abin da kake so ka yi creating, walau landing page ne, walau website ne, walau website ɗin investment ne, walau website ɗin crypto investment ne, walau website ɗin real estate ne, walau website ne na ɗora fina-finai, walau website ne na blogging, walau website ne na abubuwa, duk wani website da ka san kana iya tunani, wanda ka san kana ganin shi a online kala-kala, za ka iya building ɗin shi da na'ura mai ƙwaƙwalwa kuma cikin minti 1. To shi yasa a nan wajen za mu rubuta. To ni a nan example ne muku amfani da shi, dai muku amfani da website na investment platform. Kamar kun san mu page ina based on making money ne, da ake samun kuɗi. To zan faɗa mana AI ɗin na yi mana creating ɗin website na investment wanda za mu saka kuɗi mun ga samun riba. Kamar alal misali, ina son ga cryptocurrency, sai ina so mutane su investing, ko kuma ina da wani business wanda ina so mutane su investing little amount of money, wanda haka zai ba su dama sun ga samun riba a kullum. To yanzu abin da za mu yi kai tsaye ne, zo nan inda aka sa wannan, inda wannan rubutun yake tafiya ke dawowa, zan sa prompt ɗina a wajen, sai in zo in sa wannan "create me a naira, okay, a naira investment", sai in sa naira, sai in sa investment platform, investment platform. To kun ga na bashi prompt ina, na faɗa mai yayi min creating ɗin naira investment platform. Ga wannan ɗina nan, sai in danna inda aka sa wannan generate. Kuna ganin in na danna inda aka sa generate, gashi nan yana loading. To a nan in kai baka kai register ba, zai ce ka saka Google account ɗinka, saboda da wannan Google account ɗinka da shi zaka wannan, zaka iya amfani da shi wajen wannan. To kuna ganin ne a nan yana cewa "You have reached the limit of AI site generating, upgrade to wannan, to abin da ake ce ma your wannan plan." To a nan ina zuwa zan canza wani email, saboda a nan yana faɗa min na ga na reaching ɗin wannan ɗina AI investment, saboda na ga na create website, amma ina so yi muku example ɗin shi, ko ku jira ni zan dawo in creating ɗin shi, ban canza email.